Ƙungiya da ƙudurorinta da manufofi na a faɗakar da mutanenmu waɗanda suka samu wannan lalura na su bar jin kunya na fitowa su yi mu'amala da mutane. Saboda ba kowa, akwai bambanci. Wani idan wannan lalura ta same shi, za a ga kai tsaye yana, wani za a ga tawakkali, zai iya fitowa ya ci gaba da mu'amala. Wani kuma za a ga ya ɗauki lokaci. Akwai stages da ake ɗauka, za a ga tun daga denial stage har zuwa acceptance stage. So wannan shawarwari da muke bayarwa wa masu wannan lalura shi yana taimakawa wajen kaga sun fito daga cikin inda suke, sun fuskanci rayuwa yadda take. Saboda wasu tunaninsu idan wannan lalura ta same su, akwai wanda yana da ƙila tunanin hope zai iya ci gaba da tafiya ya samu waraka. So wani kuma zai ta tunanin ai sai ya samu ya ji sauƙi sannan zai iya fitowa ya yi mingling da mutane. So abinda shawarar da nake bayarwa cewa kar ka tsaya ka jira har sai wannan lokaci ya yi, saboda lokaci yana da muhimmanci. So duk aka kwana aka tashi, wasu kwanaku suna ragewa cikin rayuwarmu. Don haka akwai abubuwan da aka ce ma abin.
Sunana Dr. Bilyaminu Umar, likitan dabbobi kuma shugaban masu lalurar laka ta jihar Zamfara, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Zamfara. Maƙasudin keɓe wannan rana shi ne don a faɗakar kuma a yi tunatarwa, a ilmantar da masu wannan lalura kan ita lalurar kanta, da kuma a tunatar da masu ruwa da tsaki, al'umma da gwamnati akan ita wannan lalura da kuma illolinta da abubuwan da ya kamata masu wannan lalura ya zama an musu don a inganta rayuwarsu. Shi ne maƙasudin keɓe wannan rana ta 5 ga watan September don a yi celebrating ɗin wannan ranar. Kuma a keɓe wannan watan gaba ɗaya na September kacokan don a ilmantar da al'umma kan ita wannan lalura.
Ranka za mu sai cewa masu kallo da sauran sun cewa wani abubuwa ne ke kawo wannan lalura?
Na'am, abubuwa da dama suna ita lalurar laka, wanda ita lalurar laka wato lalura ce wadda ke faruwa ta sanadiyyar rauni ko miki ko ciwo ga ita kanta laka. Kuma abubuwan da ke kawo ta suna da yawa. Ɗaya daga ciki akwai haɗari, haɗari ne na mota ko abin hawa ko saman ƙarfe ko kuma dabba, ko kuma mutum ya hau saman icce ya faɗo, ko kuma wajen wasanni, ko kuma ban da wannan akwai cututtuka waɗanda suke iya taɓa laka irin cancer da kuma tuberculosis na spine, na tarin TB, wanda da ƙarshe kuma ke iya shafar laka. Wasu kuma ana haifar su da irin wannan lalura. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo ta da na faɗa, akwai kuma abin da yanzu ya jima ya zama ruwan dare a cikin al'umma, wato faɗuwa. Faɗuwa cikin gida ne ko kuma waje, ko kuma mutum yana kan aiki ne, ya danganta da wace irin sana'a ce wadda take da alaƙa da mutum ya.
Dalilin ta yasa wannan karo aka yi la'akari na maudu'in wannan shekara shine faɗuwa da kuma don a kare ita kanta laka. So kamar yadda aka sani, a yanzu bincike ya nuna cewa adadin waɗanda suke faɗuwa su samu lalurar laka ya ƙaru sosai. Ita faɗuwa haka ɗai mutum bai faɗuwa sai da dalilai. To dalilan nan suna da yawa. Kamar misali yanzu mutum zai iya zo ko cikin gida ne ya tuntuɓe da wani abu ya faɗi. Before you know it sai ka ga an ce ai daga faɗuwa ya kasa miƙewa tsaye. Alhali ƙila laka ta samu matsala. Ko kuma mutum ya je cikin wuri wanda in daddare ne cikin duhu, ya je ya bugi wani wuri ya faɗi. Sannan kuma yawan faɗuwar Adadin waɗanda suke yawan faɗuwa su samu lalurar laka ya fi yawa ga tsoffi waɗanda sun kai shekaru masu yawa, a dalilin ƙarfin ya ragu da kuma irin ƙila ma gani da kuma saurare sun ɗan samu matsala. To shi yasa duk irin waɗannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasar da faɗuwa, wanda wannan za a gama yanayin shaye-shaye ko kuma shan barasa yana sa mutum ya dinga ganin jiri, ƙila ya je ya faɗi ba daidai ba, wanda wannan ma magunguna da ake sha don magance wata matsalar rashin lafiya, amma sai suna da wani nasu side effect wanda ƙila zai dinga sa jiri, mutum bayan ya sha ya je ya faɗi, ko kuma irin bacci, rashin samun isasshen bacci, mutum ya fito yana tafiya. To duk waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwa da suke iya kawo faɗuwa, da rashin samun wadataccen abinci ko kuma yanayin motsa jiki. To duk masu irin waɗannan za a ga suna samun yiwuwar faɗuwa. To su ne waɗannan ababe. Don haka wannan maudu'i na wannan shekarar sai suka yi magana akan cewa waɗanne hanyoyi ya kamata a bi don a kare faɗuwa. To idan muka san me ke haddasar da abi, shi zai ba da damar a san kuma wace hanya ya kamata a bi. Yanzu ka ga misali, idan a cikin gida ne, ka san akwai abubuwan da kake iya tuntuɓe da su, ya zama duk wannan a dinga yin clearing. Yanayin shiga wurin bahaya, wasu da dama ana samun za a sun shiga santsin ruwa ya ja su a dalilin tiles da aka sa mai sulɓi ne, daga nan sai dai a tallafi mutum. Sannan to duk irin wannan sai ya zama an kiyaye, a san irin wani irin provision ya kamata a yi. Har wa yau za a ga wani zai tashi daga saman shimfiɗa ko mi, ana buƙatar mutum ya ɗan samu ya natsu kafin ya miƙe kan jiri ya kama shi. Sannan a guji shan waɗannan magungunan da suke iya haifar da jiri don gudun faɗuwa. Har wa yau wasu za a ga ana iya samun matsalar ko lalurar laka a ta dalilin yawan aikin, yanayin aikin da suke yi, kamar ɗaukar kaya saman kai. Wasu suna ɗauka fiye da adadin da ya kamata. To irin wannan da sun motsa sun yi motsi wanda ba daidai ba, ƙashin bayan yana iya ya zama kawai ya gota, ya toshe laka. Daga nan laka sai ta samu matsala. Kuma lakan nan, matsalar nan tana iya zama cikakka lalurar laka ko wadda ba cikakka ba, complete ko incomplete. Ya danganta daga tsananin danna lakkat da ƙasusuwan da yi. Wanda za a ga in incomplete ne, za a ga wani ma yana ɗan iya yin tafiya da sanda da sauransu. Wani kuma za a ga in abin nashi ya zama worst, za a ga ko iya motsa ƙafafu bai yi, sai komai zai zama sai an tura shi sannan ya yi. To ire-iren waɗannan abubuwa duk suna da illa ga kuma matsaloli da wannan faɗuwa yake kawowa.
To dakta, za mu so mu san cewa kasancewar gashi Allah ya jarabce ka da wannan lalura ta musamman, amma duk da haka baka yi ƙasa da gwiwa ba, ka tashi ka nemi na kanka, wanda yanzu mun san cikakken likita kake, kuma mun san duk wata gwagwarmaya ta ƙungiyanci da sauransu na taimakon al'umma kana ciki. Dan kai dai, menene sirrin wannan? Gashi kana da wannan lalura, amma duk da haka baka yi kwance ba, wanda a lokacin da zaka ga wasu na can kila suna bara ko suna roƙo ko suna maula haka da sauransu.
To, alhamdulillah, abin da ya ban ƙwarin gwiwa, na san da dama waɗanda suke samun wannan lalura za ka tarar yanayin damuwa da yanayin ita kanta rashin lafiya, illolin da take haifarwa. Za a ga da dama mutane ba sa son su fita, suna cikin gida a cikin damuwa da mi. To kuma kasancewar na zo na yi karatun nan wanda kuma zan iya amfanar da al'umma. Amma duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, kuma Allah na cewa "God helps who helps themselves." So dole ne kai kanka ka yi naka taɓukawa duk da jarabawa da Allah ya kaddare ni da ita, amma duk da haka ilimin nan da na samu ko kaka ne ya kamata ya zama na rendering service ga humanity. To ga dalilin haka ne yasa duk a tiyata ce ko solid treatment duk nakan yi, kuma ina kasuwanci duk da wannan lalurar, amma bai ƙasa a gwiwa ba. Da ya zama na kamata in dinga hitowa, kuma akwai mutanenmu masu ire-iren wannan lalura da ya zama sun yi koyi, kuma ya zama na ƙarfafa musu Akan su ma ya zama sun fito, 'yan karatu ne ya zama Allah bai kaddara suka yi ba, su koma makaranta su nemi ilimi don su yi dogaro da kai, ba musu ana ta yawan barace-barace, sannan kuma har su iya ɗaukar ɗawainiyar waɗanda a ƙarƙashin su. To wannan shi ya bani ƙwarin gwiwa tare da taimako da shawarwari na wasu daga cikin waɗanda Allah ya jaraba da wannan lura a wannan matsala, amma haka ta je ta yi karatu har ta zama dokta, har ta kai inda take buƙata Allah ya kai ta. So dalilin wannan abin yasa ni ma na samu courage na in ci gaba da rayuwa. Ba ta yiwuwa don Allah ya jarabce ka da irin wannan lalura ka yi kwanciyanka kuma ka yi taɓuka komai. Shi ne.
To da a mance na tuya a manta da albasa. Ranka yaɗe, mun so ka cokan masu kallon mu sauran mu san cewa menene wannan alamomin wannan cutar laka?
Alamomin wannan lalura ta laka ya ta'allaka alamomin da za a iya gani, wato sign and symptoms na wani wuri ne rashin lafiya ta faru. Sannan ya tsananin yanayin a yadda lakar ta tabu. Za a ga tunda ita lakat ta samo tushe tun daga ƙeya, bayan daga ƙarshen ƙwaƙwalwa har zuwa ƙasa. To inda ta samu matsala in a waya ne, to tana iya taɓa har ta da sheɗa ta mutum da magana, sannan hannaye za a ga sun rage kabri zuwa ƙasa, sannan da kuma wahala wurin iya regulating ɗin yanayi na temperature, saboda saƙon da ake samu daga waje zuwa jiki da wanda jiki yake mayarwa idan ƙwaƙwalwa ta interpreting, sai ya zama ana samun wannan kuma raɗaɗi a jiki ko a ƙafafu wanda constantly ko da an sha magani sai ya ga wannan raɗaɗi yana nan. Idan wasu nasu ya yi tsanani, za a ga bayan ba sa iya motsa ƙafafu, zai zama ma hatta da a taɓa sai an yi ba za su ji ba. Ya danganta daga yanayin tsananin rashin lafiya. Sannan wanda ya samu matsala a baya, za a ga kuma a ƙila ƙafafu ne za su zama baya iya motsi da su. Banda wannan, za a ga kuma kamar yadda kace alamomi, so akwai alamomi wanda wasu za a ga ma kowane fitsari zai iya zama da wahala. Sannan banda wannan kuma, yau da gobe in ba kyakkyawar kulawa, za a ga ana iya samun duwatsu na mafitsara a dalilin ita rashin lafiyar, balantana idan mutum bai taking care ɗin kai ne, ya dinga yawaita shan ruwa. Sannan kuma yawan zama saboda matsalar ƙafafu, a mutum bai iya tashi ya tafiya ko da yaushe. To in babu wasu matakai na amfani da filo, abu mai laushi, sai ka ga wani ya samu miyaku. To waɗannan miyakun wasu kan zama ma har dalilin ya zama ajalinsu in ba kulawa, kuma makarin magan ma miyakun su samu saboda wahalar treatment. So waɗannan su ɗaya daga cikin abubuwan da ita wannan rashin lafiya take haifarwa. Sannan banda wannan, sai kuma shi emotional or psychological trauma na damuwa na irin ita wannan rashin lafiyar da abubuwan matsalolin da ke tattare da ita da gefen abin nan. Sannan su kansu mutane da suke tare da wannan mara lafiyar, al'umma kenan, irin harkar da discrimination ko kuma rashin ba da kyakkyawar kulawa ko oho da al'umma ke yi, so shi ma yana ɗaya daga cikin challenges ko ƙalubale na rayuwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tattaunawa tare da Dr. Bilyamin Umar, shugaban ƙungiyar masu lalura ta lakka da kuma zabaya ta jihar Zamfara, kuma shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Zamfara. Ranka yadda za mu so ka bayyana mana menene illolin da take haifarwa wannan cutar.
To kamar yadda na fara bayani na cewa akwai illoli da dama a jikin shi wanda matsalar ta sama, sannan akwai kuma matsaloli na a cikin al'umma. Kamar yanzu misali, so da dama waɗanda suke samun wannan lalura, idan wani a ce yana kan gaɓar karatu ne, to za a ga ko dai shi ƙashin kai ne Zama bai da ƙarfin gwiwar da zai tafi a ci gaba da karatu saboda challenges na rayuwa da expenses. Sannan idan ma har wanda ke iya komawa ne ci gaba da karatu, ba kowace makaranta za a ga sun samar da a muhalli wanda yake iya accessing cikin sauƙi ba ko a makarantu. Wannan abin yana sa ya zama shi karatun nashi ya zama ya dakatar da karatun. So banda wannan kuma, ga waɗanda har sun ƙare suna aiki, so da dama akwai members na waɗanda suna aiki, amma a dalilin rashin lafiya ko lalura sai ga an sallame su da wurin aiki. To wannan abin kaga dole ya sa mutum ya shiga cikin kunci da damuwa. Sannan banda wannan kuma, ita kanta rashin lafiyar, cin kuɗi da take yi. Yau ɗaya gwaji da za a cewa a je a yi ma mutum, za a ga maganar dubu ɗaruruwa ne. Balantana a ce ma a yi ma mutum tiyata in karewar ƙashi ne ta su laka, maganar miliyoyin kuɗi wanda ba kowa da wannan zarafin ba. Ba nan ɗaya abin ya ƙare ba, da ya cewa akwai hali na yin aiki a mutum aiki, za a dawo koya mutum zama, koya mutum wasu abubuwa, sayan mobility aids, keke da abubuwan da za su iya taimaka mutum ya dinga aiwatar da abubuwa na rayuwa. So ire-iren waɗannan ma ko kana da kuɗin ma zai zama samun su ma sai ya zama da wahala. Sannan su kansu likitoci waɗanda suke da ƙwarewa a ita wannan lalurar za a tarar ba su da yawa. Ba kowace asibiti ma za a iya kai mai wannan lalura ba su iya gano su ga matsalar shi a yi gwaji a gano a bashi wannan taimako ba. Inda aka same su kuma sai ka zama a kuɗin suna wahala. So wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da muke fuskanta. Sannan ma wannan rehabilitation center babu. Misali yanzu ga duk wanda ya samu irin wannan matsala, akwai buƙatar mai dinga tafiya asibiti ana mai physiotherapy. A Hausance suna cewa gashi, amma ya wuce gashin ɗai. Akwai abubuwan da za a yi don a yi maintaining ɗin muscle mass kar ƙafafu ko jiki ya zama ya shanye. Sannan kuma banda wannan akwai training da za a dinga ba mutum don kauce ma aukuwar irin cututtuka na ita mafitsara wanda aka ce ma urinary tract infection. So da ire-iren wannan abubuwa ne waɗanda za su zama part of rayuwar mutum, sai wannan sai wancan, ga abubuwan da wahalar samu ya samu kuma ga tsada, wanda irin waɗannan abubuwan to suna ƙara ta'azzara matsalar a cikin al'umma ga waɗanda suke da wannan lalura.
Ranka daɗe, menene alamominta idan na kamu da su? Wani alamomi ake gani idan mutum ya kamu da su?
To kamar yadda nace ma, alamomin ya ta'allaka daga yanayin tsananin rauni. Akwai wanda misali za a ga ya faɗi, ya yanke jiki ya faɗi ko ya tuntuɓe, kawai kila ma yana iya tashi ya ci gaba da yawo, amma bayan lokaci kila can ƙashin bayan wanda lakar take ciki ya ɗan ƙashin ya saɓa ma ɗan uwan shi. So irin wannan za a ga progressively, a hankali a hankali, sai a ga mutum bai iya tashi ya miƙe tsaye. To irin wannan ba miƙewa tsaye ba, akwai wanda in nashi ya tsanani bai iya motsa ƙafafun. Banda wannan, wanda ma akwai level ɗin da ma ko an taɓa mutum ba zai ji ba. To ɗaya daga cikin alamomi kenan, immobility da kuma losing control na sauran gaɓoɓi na jiki. So su ne waɗanda ɗaya daga cikin manyan alamomi wanda ake iya gane mutum ya samu matsalar laka. Amma idan aka je asibiti, so da dama yin wasu gwaje-gwaje suna ƙara tabbatar da cewa wannan lalura ce ko ba wannan lalura ba ce. Dalilin da ya sa na ce ma haka, kamar yadda nake ma, ba accident da kuma faɗuwa ɗaya ke kawo wannan lalura ba. Akwai cuta, akwai waɗanda cuta za ta kama su suna lafiya lau, rana guda su je suna son su tashi tsaye amma su kasa. So irin wannan sai ga sun je suna neman magani daga traditional bone setters, irin magani na gargajiya, ko a ce wane ne ya halbe ka ko kuma maye ne ya kama, alhali ga tushen inda matsalar take. Don haka gano wannan matsala kaga shi zai taimaka a san wani irin taimako ya kamata a yi da kuma medical attention ga irin wannan.
To ranka daɗe, kasancewar lokaci, wani kira za ka yi ga gwamnati da kuma al'umma?
So kiran da zan yi ga na ɗaya ga gwamnati shine samar da tsari wanda duk da yake akwai doka ta disability law wadda tun daga national an ɗabbaƙa ta, an aiwatar, wasu jihohi sun yi, nan ma Zamfara muna da wannan doka da aka samu hannu, abin da yake aiwatarwa. Na ɗaya aiwatar da ita, sannan cikin dokar nan akwai abin da ya shafi inganta lamarin ilimi ga masu buƙata ta musamman, a samar da kiwon lafiya a sauƙaƙe, da kuma harkar haɓaka kasuwanci da sana'o'in hannu ga masu buƙata irin ta musamman irin tamu, da kuma samar da muhalli a gine-gine na gwamnati, da kuma ba mu involvement namu, saka mu cikin ainihin zartarwa, ba da shawarwari a mukamai na siyasa da sauransu, ɗaukar mutanenmu a cikin guraben aiki waɗanda suka yi karatu suka kare, waɗanda 'yan kasuwa su ma a ba su jari. To yana ɗaya daga cikin wannan doka, da kuma ƙara kira ga sauran hukumomi na gwamnati da masu zaman kansu na ya zama an ɗabbaka waɗannan abubuwa da a cikin wannan doka. Su kuma kira ga al'umma shine na su dinga a tausaya da kuma ba mu ƙwarin gwiwa na taimaka mana na irin karatu da wasu daga cikinmu suke so su yi, kuma su rage yin wannan cin zarafi da baƙanta mana da irin kalamai da dama a cikin al'umma. Su kuma masu irin waɗannan lalurori su yi haƙuri, su dinga mai da al'amari ga Ubangiji, kuma su yi ƙoƙari su nemi ilimi, su kauce ma barace-barace. In bayan sun nemi ilimin nan, in kuma kasuwanci mutum yake yi ko yake so ya yi, ya zama ya ƙoƙarta ya abin nan da ƙwarin gwiwa yadda mutum zai iya dogaro da kai. Saboda duk wanda cikin wannan lalura a wani sashe ne na jiki Allah ya jarabta, amma akwai da dama muna da basira, akwai cikin waɗanda suna da hikima da ƙoƙari wanda idan sun kai amfani da talent ɗin nan za su iya cimma muradansu na rayuwa. So shine shawara ta wannan. Sai kuma shawara ga su uwayen masu irin waɗannan lura, su ci gaba da ba su kulawa ta musamman da jawo su daga ciki, kuma a gefen su ma malamai addini su faɗakar da su a kan irin wannan lalura, ya zama duk sun rage wannan tunani da damuwa da suke tare da su, kuma su yi abin da ya dace. Shine kira na ga 'yan uwan masu irin waɗannan lalurori da su kansu masu wannan lalura, da kuma su dinga kiyaye da shawarwari da malaman asibiti da mu kan waɗanda a cikin wannan lalura, su kiyaye duk waɗannan shawarwari don ganin cewa rayuwarsu ta inganta. Shine shawarwari. Don haka ma a ƙungiyance mukan akwai peer support mentoring da muke ma members namu, ko ta phone call ne ko zuwa asibiti mu tuntuɓe su mu ba su shawarwari.
To muna godiya Dakta bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka anshi goron gayyatar mu domin faɗakar da al'ummar jihar Zamfara da duniya baki ɗaya akan wannan lalura ta ciwon lakka da kuma masu buƙata ta musamman. Da haka idan wani lokaci wani abu ya taso, insha Allah mun san zaka ba mu lokacinka domin faɗakar da mutane da ilmantar da su. Saboda yana ɗaya daga cikin ƙudurorinmu na wannan gidan TV, duk irin wayannan abubuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman ko lalura ta musamman ko buƙata ta musamman, domin mu yaɗa shi domin duniya ta gani. Cikin minti 2, in akwai wani abu wanda zaka isa, kila wani abu da kabbaro ko wani menene, zaka iya fitin nashi. Idan kuma babu kuma za mu iya tsayawa a haka.
Ok, ɗan ƙarin bayanin da zan yi shine
Na'am.
muna da lambobin da za a iya tuntuɓar mu waɗanda suke da wannan lalura. Kamar yadda na faɗa ma cewa wasu da dama suna fama da irin waɗannan lalura, suna a cikin gidajensu, wasu a ƙauyuka da sauransu. To samun wannan kuma zai ba mu dama mu ga wane ta wace hanya ya kamata mu taimaka, shawarwari da kuma tunkara waɗanda suke da masu ruwa da tsaki don ganin cewa an samu taimako.
A ɗaya daga cikin lambar akwai 070 37 35 62 90. Sai kuma ɗayan lambar wadda ita mataimakiyata da ake iya tuntuɓa, ita ce 080 34 50 52 03.
To muna godiya, Dakta, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu. So da yawa abin da nan manta ban tambaya ba, za ka ga akwai wani wanda yana da lalura ba ma irin wannan ba, sai ka ga mutum na ɓoyo. Wani kira za ka yi ga irin mutanen da suna da shi, za ka ga iyayensu ma ba su a fito da su, ko kuma ƙarshe sai ga ana fitowa da su ƙofar gida ana jiran a ba su sadaka ko wani abu?
Na ba shakka abin da ka faɗa yana faruwa a cikin al'umma. So da dama yana ɗaya daga cikin ai muhimmancin ita wannan without us. Duk abin da baka fito ka nema ba, to haka ɗaya ba a isko ka ya zama an ɗauki abi an baka. Dole ne kai ma sai ka yi naka hoɓɓasawa, sannan kuma al'umma san da gaske kake yi, kai ma a taimaka ma. To shine shawara ta ga waɗannan ire-iren masu irin waɗannan lalurori da kuma waɗanda suke da ɗabi'a su yi kwanciyar cikin gida.
To idan ana son a gan ku, kuna da ofis ko dai har yanzu dai ana kan?
Issue ɗin da wannan gaskiya ba mu da takamaiman ofis wanda za a cewa ga adres ɗin da za a samu, amma muna nan muna faɗi tashi mu ga cewa mun mallaka. Amma dai a ƙungiyance muna da shugabanci da email da contact duk da ake iya samu.
To muna godiya, Dakta, bisa ga wanga lokaci da ka ba mu, kuma nan gaba insha Allah za mu neme ka domin ƙara wani fashin baki bayan an gudanar da wannan shagulgulan biki da kuma faɗakar da mutane da ke masa ranar Juma'a, ma'ana ranar Friday kenan, za a gudanar da wannan taro ko kuma biki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.